Barka da zuwa tashar tsakar gida.
Aisha Buhari ta yi magana kan hatsarin jirgin da ta tsallake akan hanyar dawowarta daga Dubai. Mai ɗakin shugaban Najeriya Aisha Buhari ta ce jirgin da ya ɗauko ta domin dawo da ita gida daga Dubai ya fuskanci matsala. Sai dai ta ce matukan jirgin da ma'aikatansa sun nuna ƙwarewa da bajinta wurin saisaita shi. Ta bayyana haka ne a saƙon da ta wallafa a shafinta na Twitter bayan komawa ta Najeriya daga jinyar da ta kwashe lokaci tana yi a ƙasar waje. Zan yi jinjina da kuma nuna jin daɗi game da jajircewa da ƙwarewa da direban jirgin da ma'aikatansa suka nuna, da kuma zaratan sojojin sama maza da mata na rundunar sojin sama na Najeriya kan aiki tukura da suke wurin kula da jiragen rundunar, in ji ta. Aisha Buhari dai ta bar Najeriya ne tun bayan babbar sallah, inda wasu jaridun Najeriya suka rawaito cewa ta tafi haɗaɗɗiyar daular Larabawa domin neman magani, yayin da wasu kuma ke bayyana cewa ta je ne da niyyar siyayyar bikin 'yarta Hanan da za a yi kwana kusa. Sai dai kuwa saƙon da ta wallafa a shafin nata na Twitter, sai da ta yi hannunka mai sanda ga ɓangaren kiwon lafiya na Najeriya, inda ta ce ya kamata a ƙara inganta shi domin rage tafiye-tafiye zuwa ƙasashen ƙetare domin neman magani. A shekarun baya sai da uwar gidan shugaban ƙasan ta yi tar da asibitin fadar shugaban ƙasar, inda ta ce yana cikin wani hali.